Ya ɗaha Mustapha Sidi ɗan Abdallah ne san kana riƙe da shi za na kwana. In dai har abu zai shigo kamar Najeriya ko arewacinta, ya zama da cewa za a iya haɗa kowane abu daga cikin a cikin wannan manhaja, a ce kowa yana da ra'ayi da zai iya kawowa ya nuna aƙidarsa ko kuma abin da yake so ko kuma abin da yake burge shi. So ni ma sai na ga abin da yake burge ni shine Annabi Muhammad, sai na ce bara in sa ni ma abin da nake jin idan na yi zan samu salama.
Suna ta kawo ƙoƙon bararsu kuma.
A ai shi wannan kamar misali kowa zai iya ɗaukar namba ka biyo ka private da cewa ne yana son ƙasidinka ko kuma wani abu dai kaza kaza. Kin ga in ka saba jin irin waɗannan, to dan mutum ya zo ma da na gaskiya ba lallai ka bambance na gaskiya ba ne, saboda baka ganin shi ido da ido. Ni haifaffe ne ga Kano kuma titin Jajara nan layin Kwalabe jikin kai Lura. Sannan na yi makaranta ta firamare a Dawakin Tofa, haka zalika na yi sakandare a Dawakin Tofa. Na fara yin makarantar allo a Karaye.
Wane kalar waƙoƙi kake yi?
Waƙoƙin yabon Annabi nake.
A wajen wa ka koya?
A makaranta Islamiyya.
Rubuta muku ake a wancan lokacin ko kuma kai kake rubuta ka yi?
Da farko dai an saka ni a ƙananan aji irin na 'yan yara haka, 'yan aji ɗaiɗai. Ina ɗan koyar da su haka, to sai na fara rubuta ƙasida ina kai wa malamin mu. Idan na je gurinsa sai idan na rera sai ya ce to yayi haka, dan idan maulidi kamar shekara ta zagayo haka sai ya ce to ni zan rubuta wa su yaran kansu ƙasida. Sai na fara rubuta musu a sannu a sannu, daga nan kawai sai na zarce da lamarin yabon Annabi.
Wace waƙa ce wadda ka yi ta farko?
Eh, akwai wata ƙasida da na yi ta farko. Ya ɗaha Mustapha Sidi ɗan Abdallah ne san kana riƙe da shi za na kwana.
Me ya ja hankalinka ka tafi manhajar TikTok kana mawaƙi?
Abin da ya ja hankali na shine in dai har abu zai shigo kamar Najeriya ko arewacinta, ya zama da cewa za a iya haɗa kowane abu daga cikin a cikin wannan manhaja, a ce kowa yana da ra'ayi da zai iya kawowa ya nuna aƙidarsa ko kuma abin da yake so ko kuma abin da yake burge shi. So ni ma sai na ga abin da yake burge ni shine Annabi Muhammad, sai na ce bara in sa ni ma abin da nake jin idan na yi zan samu salama. Wannan abin ne ya jawo ni.
A TikTok ɗin da kake sakawa, wane riba ka samu?
Ni riba ta kawai in sa sai in yi farin ciki.
Kasancewar TikTok manhaja ne da ya haɗa waccan wancan da wancan, ka taɓa samun wadda ta biyo ka ta ce tana son ka?
Kusan kullum ma gaskiya. Kuma wannan baya daga cikin abin da gaskiya nake saurara. Dan in ya ma faru na san ba gaske ba ne ba.
Me yasa ka san ba gaske ba ne ba? Ka taɓa gwadawa?
Saboda ba rayuwar zahiri bace.
Suna ta kawo ƙoƙon bararsu kuma.
A ai shi wannan kamar misali kowa zai iya ɗaukar namba ka biyo ka private da cewa ne yana son ƙasidinka ko kuma wani abu dai kaza kaza. Kin ga in ka saba jin irin waɗannan, to dan mutum ya zo ma da na gaskiya ba lallai ka bambance na gaskiya ba ne, saboda baka ganin shi ido da ido.
Wace waƙa ce zakarar gwajin dafinka?
Wata ƙasida, Babban Uba. Ya babban uba Annabi Muhammadu, hayyin la ya mutu Allah na masani, kai ke raye rayuwa ta tsawon zamani, na roƙe ka kaliki kar a gaji da ni, da Mamudu shugabanmu a rayar da ni, a cikin sansa wanda ba kai wa kishiya, farkon fara faruwa mahihim ɗaya, ai ta salatukan gare sa mafi gaskiya, a sa ahali sahabu na sa su gaba ɗaya. Da Faɗima rayuwa take juyi har wa yau, na Faɗima inda ku ina kyau zai amsa kyau, tun farko na duniya har izuwa wa yau, babu kamar su Faɗima ko jiya ko yau.
Masha Allah. Wane nasara ka samu?
Eh, nasarar da na samu ita ce duk inda na je idan na ɗan fara kamar misali aka gabatar da ni a wajen majalisi, idan zan yi ƙasida haka, ina ganin mutane suna cincirundu akan nuna farin cikin su. Daman wani haka kake abin nan, sai a zo a ta tura ƙasida, ko kuma mutum ya tambayi channel ɗinka na YouTube ko kuma wani abu makamancin wannan, sai ya ce zai download ɗinsu. Sannan kuma dai idan nasara ta biyu ita ce idan muka rubuta za mu je mu tsuguna gaban malamanmu su duba mana, idan kuskure ya samu su gyara mana, idan ba kuskure su ce mu je mu.
Wane ƙalubale ka fuskanta?
Eh, ƙalubale gaskiya da nake fuskanta a cikin wannan abin ba zai wuce kamar irin rashin abin hawa ko kuma rashin kayan sauti ba. So da yawa za a ringa gayyatar mu majalisi, kamar mu da muke a wayside irin kamar Bacirawa haka, za a gayyace mu majalisi irin cikin gari haka, kuma akwai dokar abin hawa ta ƙarfe 10. Maulidi ne haka za mu je, idan muka je wani zubin kafin a gabatar da mutum sai 11 ta yi ko 12. In aka gabatar da mu ƙarfe 1 ko kuma 12, mun dai samu mun fara mu gama ƙarfe 1.
Idan mun gama abin da za mu yi, sai mu biyo hanya. Idan muka biyo hanyar nan, da ƙyar za mu samu abin hawa da zai kai mu gidanmu. Sannan kuma idan mun samu ɗin mu, a ringa tare mu kenan. Ma'aikata da ke sanya abin shi da abubuwa kullum. So wannan ita ce ƙalubalen, amma ni kuma na ɗauki abin kamar dole na, ba zan iya daina ba.
Dama ba ku da ƙungiya ta mawaƙa ne?
Muna da su.
Ba sa taimakawa?
Ai idan misali wani ai na ƙasan yana fita ne idan ka bayyana, wani ko ba zai taɓa ganewa ba. So kin gani bayyana ne ban ba.
Ba ku da mota irin ta ƙungiya, in za a je waje za a iya ɗauka a tafi da ita?
Gaskiya mu ba mu da ita.
Idan za a baka dama a wannan lokacin, wane kira za ka yi?
Na'am. Na'am. Zuwa ga?
A taimaka muku.
Wannan abu ne wanda Allah yana sane da kowa. In Allah ya ga dama, ko yau ko gobe zan iya samu, ko kuma in ce za mu iya samu da ni da waɗanda ba su da shi.
Me kake so ka cimmawa akan waƙoƙin da kake?
Abin da nake so, sakamakon ina da kamar misali tsani, ko kuma in ce irin waɗanda nake hange muke tare da su ko da yaushe. Idan muka fita muna fita tare da su, ko kuma wasu ma su zo inda muke ko mu je inda suke. Ina dai da waɗanda nake hanga, nake so ina koyi da su, ina so in zama kamar su.
To wane ne madubin dubawarka?
Mai gidana, ko kuma in ce murabbi na zan ce dai kawai, shine bai zai wuce Munhamin na Hafiz, shugaban majalisar sha'irai ta jihar Kano gabaki ɗaya.